وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها.
Na'am.
قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله.
Aiki ya jiƙa.
قال أقتلت نفسا زاكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya a cikin wannan gari na Gashuwa, Bade Local Government, Yobe State of Nigeria. Ba Don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya da kansa ya kawo ziyara wannan gari. Kuma gobe in Allah ya yarda za mu buɗe masallacin Juma'a. Ban ga masallacin da ido na ba, amma na gan shi a hoto. Ko a Saudiya aka gina masallaci irin wannan, sai mu ce masha Allah, tabarakallah. Wannan yasa shugaba ya ɗebo manya-manyan dakaru na majalisar sai shigo cikin wannan gari. Ɗazun nan dattijo mai albarka Sheikh Habibu Haya Kaura Katsina, ɗazun nan ya kammala mana wa'azi akan wannan mimbari. Wannan haziki matashi, rijiyar karatu da bincike, Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo, yanzu ne ya sauka akan wannan mimbari. Babban daraktan agaji na Majalisar Agaji ta Najeriya baki ɗaya, Injiniya Mustapha Imam Sitti, muna tare da shi. National Organizing Secretary na Majalisar Agaji ta Najeriya baki ɗaya, kuma shugaban ƙungiyar Izala ta jihar Gombe, Engineer by profession, Alhaji Muhammad Salisu Gombe, muna tare da shi a wannan wuri. Babban director project mai lura da gine-ginen ƙungiya, engineer by profession, Engineer Ashiru Baban Daidai, muna tare da shi a wannan wuri. Alarammomi kuma, ina baka shawara da safe ka zo ka laluba, watakila ka tsinci izo biyu an jefar an wuce, domin banda Allah babu wanda ya san adadin alarammomin da suka bayyana. Sannan ba mu kaɗai bane, muna tare da shugabanni. Ciyaman na Bade Local Government muna tare da shi. Ciyaman na Dapchi muna tare da shi. Na ce na fahimci akwai ɗan wani zumunci a tsakani. Allah ya ƙara zumunci, ya ƙara zaunarwa lafiya. Shugaba, idan ka hau wannan mimbari za ka gane akwai 'yan Izala a wannan ƙasa. Daga inda kake zaune ba za ka gane ba. Idan mutum ya hau wannan mimbari zai ɗauka ba ma mutane ne zalla ba, har da 'yan izalan aljanu aljanu sun halarci taron. Wani abu da ya ƙara bani sha'awa, na san wannan ariyar da kyau. Nan ariyar na santa tun daga nan Gashuwa, Jaji Maji, Guru, Macina, Kiri Kasamma. Saboda Guru garina ne. Na yi shekaru ina gudanar da tafsiri a garin Guru lokacin da ƙungiya ta yi postin nawa. To amma wannan karar da na shigo na yi mamaki. Muna shigowa Gashuwa, in mun bi wani titin sai gagara ganewa a Abuja nake, a Kaduna ne, a gaskiyar magana kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Gari ya yi kyau. Mai martaba Sarkin Bade, ina taya ka murna. Wani wuri da na gani na ce nan ina ne, sai aka ce wai Modern Market. Da daddare idan ka kalla sai ka ɗauka Eagle Square ne a Abuja. Sai ka tambaya sai a ce maka kana garin Gashuwa.
Ya kira sallah asuba.
Kuma Allah ya kori Boko Haram. Allah ka ƙara. Ba dogon wa'azi zan yi ba saboda ana sanyi. To a saurara. Bari na karanta hadisi guda ɗaya na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Imamu Turmuzi ya rawaito a cikin Sunan nashi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man mata Wa huwa bari'un min thalathatin dakhala aljanna. Man mata wa huwa bari'un min thalathatin dakhala aljanna. Al-kibr wal gulul wad dayn. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk mutumin da ya mutu aka yi sa'a a lokacin da ya mutu nan ya kuɓuta daga abubuwa guda uku, to wannan mutumi wal fauru da gaggautawa fararun farilla ne zai wuce aljanna. Yi ƙoƙarin ka yayin da zaka mutu ya zama baka cikin ɗayan abubuwa guda uku. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Abin da yasa na kawo waɗannan abubuwa saboda mun ɗauke su da sauƙi a halin yanzu. Alhali wajen Allah maɗaukin sarki abubuwa ne da suke da girma, ƙaurace musu yana iya sa sauran magudin da kai Allah ya ce ya yafe a wuce da kai aljanna. Ka je gaban Allah kai dubu dubu da su, to sai da Allah yi. Allah ka tsare mu.
Amin.
Menene abu na farko? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce alkibir, girman kai. Me? Girman kai, ba katan kai ba. Kar ka je ka ga wani da ba kowace hula ce take mashi ba, Allah ya bashi rusheshen kai, ka girgiza ka ce malam ya faɗi gaskiya ga ɗaya. Ba shi ake cewa girman kai ba. Kada ka ga wani ya shiga motar sa mai kyau tana sheƙi, ya zo ya wuce ka ce ga irin wa'anda annabi yake magana su masu girman kan nan. Kar ka ga wani ya wanke rigarsa kalkal ta sha sitati, ya sa hula mai kyau, ya sa riga mai kyau, ko yaushe za a gan shi kwas kwas, ɗagwas ɗagwas, ka ce da annabi, da shi annabi yake. Ba shi ake nufi da girman kai ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu definition na girman kai da kansa. Ya Rasulullah, me ake cewa girman kai? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu comprehensive definition. Yace al-kibr badarul haq wa gamtun nas. Abinda ake cewa girman kai, tuburewa gaskiya. A faɗi gaskiya ga ta kuru-kuru, ka san gaskiya ce, amma ka tubure. A gaya ma gaskiya, ka san gaskiya ake gaya maka, amma ka ƙi karɓa saboda ka rena hankalin wanda ya gaya ma gaskiyar. Ko dai bai da kuɗi, ko shi baban shehu malami ba ne, ko kuma ɗanka ne, ya za a ce ɗanka ya zo ya gaya maka gaskiya, ai ƙarya yake, kai ka hafo shi bai isa ba. Ko matarka ce, yaushe kawo su da za ta gaya maka gaskiya, ko ƙanwa ce, ko a'a izala ya shiga, wai yaron nan ko yaushe ya shiga izalar, wai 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 wai. Dukkan waɗanda suka ƙi karɓan gaskiya a tarihin addinin musulunci, ka je ka yi bincike, abin da ya halakar da su suka ƙi karɓar gaskiya shine girman kai. Shedan da aka ce wa annabi Adam sujada, ya ce ba zai yi ba, me ya jawo ya ƙi yi? Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adam.
للملائكة اسجدوا لآدم.
Aha.
فسجدوا إلا إبليس قال
Illa iblis aba wastakbara. Illa iblis aba wastakbara wa kana min al kafirin.
أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Kenan menene ya halakar da shedan ya ce ba zai wa annabi Adam sujada ba? Allah ya ce illa iblis aba, sai aka ce me? Sai aka ce wastakbara. Ana ramma mutanen Annabi Salihu abin da ya halakar da su shine girman kai. Je ka suratul A'raf. Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lil ladhina istud'ifu.
قال استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟
Me suka ce?
قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Masu girman kai fa.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Har na zamanin Annabi Shu'aibu su ma girman kai ne halakar da su. Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi.
الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك.
Ya yi dan birni.
مؤمنين.
Aha.
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Aha. Akwai saura.
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكروا الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له
Aha. Hu andada.
وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Kai su ta kabaro. Aha. Ana ramma Fir'auna ma ai girman kai ne halakar da shi. Wastagbara huwa wa junuduhu.
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق.
Dakata, ga wani arnacin zamanin manzon Allah, shi ma girman kai halakar da shi. Summa nazar.
ثم نظر.
Aha.
ثم عبس واستكبر.
Sai ya.
ثم أدبر واستكبر.
Summa abasa wa basar.
ثم عبس وبسر.
Aha.
ثم أدبر واستكبر.
Sai aka gaga.
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Aha.
إن هذا إلا قول البشر.
Kai shi ta kabaro, kai ka dawo.
سأصليه
Saqar. Wai na ayoyin masu buƙatar ya fassara. Duk wani wanda ya halaka a duniya, abin da ya halakar da shi girman kai. Wallahi ko kai a gidanka da matarka ka bi a hankali, girman kai sai ya halakar da kai. Kun san namiji girman kan tsiya ne da shi, bai da gaskiya fa, amma shi tun da shi ke ce fa ne dole a yadda shi ke da gaskiya. Allah ka gafarta mana. Wato matsalar girman kai idan ya kama ka sai Allah ya toshe maka basira. Ko wa'azi ake maka ba za ka gane mai ayar take nufi ba. Allah ka raba mu da bala'in girman kai. Allah ramma Allah ya ce sa'asrifu an ayatiya.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق.
Allah ya ce da sannu zan kawo da fahimtar ayoyina daga waɗanda suke yin girman kai a bayan ƙasa ba da gaskiya ba. Suna iya gane hanya.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
Allah ya ce mai girman kai duk ayar da za a nuna masa ba zai imani da ita ba, in ji Allah. Sannan
وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا.
mai girman kai Allah ya ce duk yadda za ka nuna masa hanyar shari'a, Allah ya ce ba zai riƙe ta a matsayin hanyar bi ba.
وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا.
Mai girman kai Allah ya ce duk sanda ya ga hanyar halaka to ita ce hanyar sanan zai tsunduma.
ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
To tsallaka da istikbaran fil ardi.
استكبارا في الأرض ومكر السيء.
Aha.
ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.
Aha.
فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا.
Sannan
ولن تجد لسنة الله
tahwila. Daga cikin bala'in mai girman kai, in dai girman kai ya riga ya ratsa ka, to sai ka kai matsayin da babu sharrin da ba za ka iya kullawa al'umma ba. Allah ka tsare mu da bala'in girman kai. Kenan siffa ta farko ta girman kai shine ƙin gaskiya. Da an gaya maka gaskiya ka jiran ka bai so ya karɓa, to girman kai ya saɗaɗo, fara istighfari da neman gafara Allah madaukakin sarki. Manzo Allah ya ce wa gamdun nas. Alama ta biyu ta girman kai shine wulaƙanta mutane. Kana ganin kowa ba cikakke ba ne sai kai. Akwai wanda da ya gama kasaita ko hannu bai da mutane, in an zo za a gaisa sai ya haɗa hannunsa ba ya ce to yi bayani. Wai shi Alhaji ne ya fi ƙarfin ya gaisa da talakawa. Wallahi akwai wanda ko sallah ba zai iya zuwa masallaci ya haɗa kafa da talakawa ba saboda tsabar girman kai. To ku saurara ku ci. Malamai suka ce misalin mai girman kai kamar irin dogon karfen nan ne, antena.
Kamfanoni irin su MTN, ita sala waye, akwai wani dogon ƙarfe da suke kafawa. An gane shi? To haka girman kai yake. Idan ka hau wannan dogon ƙarfen, in ka leƙo ƙasa, ya kake ganin mutane? Yan ƙanana ƙanana ko? To haka mai girman kai yake ganin mutane yan ƙanana ƙanana, duk ba su kai mutane ba, shi kaɗai ne mutum. Ka ji matsiyaci. To amma ga tambaya, shi daga can sama yana hango shi yan ƙanana ƙanana, to su daga nan ƙasa in sun daga kai shi baya suke hango shi? Ɗan mitsitsi. Yana ganin mutane jakuna suna kallon sa karmami. Duk mai girman kai za ka ga al'umma ba ta girmama shi. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa wata magana mai ban tsoro. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min al-kibri. Ba zai shiga aljanna ba wanda a zuciyarsa akwai girman kai daidai da ƙwayar zarra, ba zai shiga aljanna ba. Ingantaccen hadisi na inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka tsare mu da girman kai.
Amin.
Wani malami cikin malaman sunna yana zaune a ƙofar gida kan kujera, talakawa ana wucewa, kowa zo zai wuce sai ya gaida shi, ana gafarta malam, aka rama kalla, Allah ya kara wa malam lafiya, kowa zai wuce. Ashe shedan ya samu ƙofa sai ya lallabo, ya ce kai ana gafarta malam, kai babban mutum ne a garin nan, duk wanda zai wuce da talaka da mai kuɗi da mace da namiji da dogo da gajere da kowa sai ya gaida kai. Shedan ya koro, malam ya fara girgiza kai. Abunka da malamin suna nan take sai tuno, sai ce a kaga wata shigantaka, shedan na so ya samu girman kai, mu da muke ba magani su sha su warke, kuma yau mu za a kawo ciwon. Shedan za ka samu girman kai a zuciyata? To da kai da zuciyar za ku ga tsiya. Na san magani. Kun san me yayi? Can sai ga wani talaka ya fito daga gona da wani takalmin sa faɗe ya ɗebo taɓo. Da ya gaida malam sai ce kai da Allah zo, sai ya matso kusa. Bayan sun gaisa ce da Allah wani taimako nake so ka mun. Ya ce Allah gafarta malam, ni ko da me zan iya taimaka maka? Ya ce kar ka damu. Ya ce wani ciwo ne nake da shi a cikin ƙirjina, yana taso mun lokaci lokaci. To idan ya taso mun, idan ba an tattaka ƙirjin ba, ba na samun sauƙi. Ya ce kuma na ji ya fara taso mun. Ya ce me kake nufi? Ya ce abin da nake nufi zan kwanta ƙasa na yi rigingine da kalli sama, kai kuma ka sa ƙafa ka tattaka ƙirjina, ka tattaka sosai, to sai ya samu sauƙi. Wannan talaka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah gafarta mala in taka ka. Ya ce baka so in rayu? Ya ce ina so mana. Ya ce to ka taimake ni, larura ce. Nan take Allah gafarta mala ya kwanta ya kalli sama. Wannan talaka ya cire takalmi, ya ce a kaka cire da takalmin. Talaka ya ɗauko kafa da takalmi ko ina taɓo, wai ya rintsa ido kar ya ga me yake yi, ya ɗora akan ƙirjin malam. Malam ya ce taka sosai, yana taka gurza sosai. Tun yana yi hankali ya fara yi da ƙarfi ya sake jiki. Malam ya ce alhamdulillah, kai shaidan ba ka ce ni babba ba ne, to ga babba a kwance, talaka ɗan ƙauye yana taka ƙirjinsa ya ga ƙarshen girman. Wato magabata har check and balance suke yi wa kawunan su idan suka ji girman kai yana ƙoƙari ya shiga cikin su. Duk wanda zai zo ya ta ziga ka, ya ta wasa ka, yana ba kamar ka, to idan baka yi sa'a ba zai cusa maka girman kai. Sai ka yi taka tsantsan. Masu mulki kar ku yarda da yan ziga. Ciyaman ka fito, kawar ɗan amana ya fito, yana ga ciyaman ya fito, yau ga daren lailatul qadar ya bayyana. Dididididididididi. Kai kuma hada canja tafiya.
Sai gari ya waye.
Shedan ya gaba da kai. Kar ka yadda. Mai martaba sarki ana ma kirari, ana sunkuye, mazgaye, bantare, ɗan giwa jika raƙumi kakan zabo. Kar ka yadda, har kada kai za su. Wallahi hata malamai da alaramomi ku hatara da masu kabaran nan. Kun ga masu kabaran nan? Wallahi kuka yi wasa su za su kai ku jahannama idan ba ku sani ba. Da an zo an gabatar an ce mai wa'azi na Gaba Sheikh wane ne, wane ne, wane ne, sai a danna Allahu Akbar. Shi kuma sai kansa ya gingirin ya ce lalle yanzu mu ma manyan malamai ne na ƙasa. Kaga ana rama yana zaune lafiya, yana zaune lafiya, yana kusa da Allah. Da an kira shi zai hau mimbari, sai a danna kabara kawai, sai kaga ana rama ya canza tafiya, sai ka ce mai tafiya cikin ruwa. A saurara, saurara, ku saurara, ku saurara. Sai da an kira ka za ka yi wa'azi, ka ji ana kabbara, fara istighfari, fara astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, Allahumma ja'alni khairan mimma yazunnun wa la tu'akhizni bima yaqulun wa ghfir li ma la ya'lamun. Magabata abin da suke kenan, sai su fara neman gafara Allah, sai su ce ya Allah, waɗannan mutane ne mun kyakkyawan zato, ya Allah ka sa a wajenka nafi alkhairi fiye da suka ɗauka. Ya Allah, waɗannan mutane ba su san laifin da nake maka a ɓoye ba, shi yasa suke ɗauke na kaman wali, kaman mala'ika, da an kira suna na su cika da farin ciki sai ta kabbara. Ya Allah, laifin nan da nake maka wanda ba su sani ba, Allah ka gafarta mun, karka tona mun asiri ranar tashin alkiyama su gani. Ya Allah, ina roƙonka, ya Allah, wayannan bayi ba ni na sa su ba, ya Allah karka kama ni da abin da suka aikata. Kai ta istighfari hauka ko kan minbari. To idan kai sa'a sai ka tsira da imaninka. Ko a gama wa'azi mutane a fara ture-ture, sai an gaisa da aka rama kalla, a tura a yi furmutsitsi. Wata rana mun rufe tafsiri a Sokoto, za ka ɗauka duniya ce za ta tashi. Matasa wai sai an gaisa da ni, aka yi furmutsitsi, aka yi furmutsitsi, yan agaji sama da 50 wallahi sun gagara kontrolin fili. Wani matashi da ya kukan kura, ya yi kunar bakin wake, da ya fasa yan agajin nan sai da ya buɗa, ya iso ya miƙo hannu ya shafo rigata, ya ce wallahi na shafa rigarsa. Na wayoyo na ce ka shafa tsumma. Ko ba tsumma ya shafa?
Tsumma ne.
Tsumma kawai ya shafa. Na ce bilalazi tsumma ka shafa, lada ko kwara ɗaya baka da ita. Da zuwa kai ka shafa zanin matarka da ya fi lada. Je shafa zanin amarya ya fi lada. Idan ka shafo riga alarama zero, riga aka rama kallahu zero, rigar shugaba zero, zero, zero and zero and zero. Malaman bid'a su suka buɗe ƙofa, suka bar al'umma su suka lalace, har ƙarshe aka zo ana musu sujada, suna kallon sun kasa hanawa. Malaman sunna suke kontrolin al'ummar su, da sun ga za a wuce gona da iri za su taka burki. Koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce la tadaruni kama daratin nasara al-masih ibn Maryam, innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu. Manzon Allah ya ce kar ku wuce gona da iri wajen ziga ni, kamar yadda Kiristoci suka wuce gona da iri wajen ziga Annabi Isa dan Maryam. Kun ganin nan ba komai bane in ji Annabi face bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. In kuna so kuma kirari ku ce bawan Allah, manzon Allah. Shi yasa wurare masu daraja idan Allah zai ambaci Annabi da bawa yake kiransa, dan mu koyi darasi. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba.
Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja.
Wane ne abdihi a cikin wannan aya? Ba ku an samu ba. Da ya saukar wa bawansa, wane ne bawan? Duk wanda ya yi da Annabi zai ce Allahu akbar. Tabarakallazi nazzala al-furqana.
Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira.
Wane ne abdihi a cikin wannan aya? Wane ne abdihi a cikin wannan aya? Wa annahu lamma qama Abdullahi.
Wa innahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada.
Wane ne Abdullahi a cikin wannan aya? Wa alamu annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul.
Min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul.
Aha aha.
Wa lidhil qurbi wal yatama wal masakin in kuntum amantum billahi.
To kazo kazo.
Wa anzalna ala abdina yawmal
Wannan ayar kai ana rama wannan jami'i za hawa.
والنجم إذا هوى.
Ma dalla.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Mu je gaba.
وما ينطق عن الهوى.
Mu je gaba.
إن هو إلا وحي يوحى.
Wane ne malamin sa?
علمه شديد القوى.
Yaya yake?
ذو مرة فاستوى.
A ina ya daidaita?
ثم دنا وهو بالأفق الأعلى.
Sai yake kaka.
ثم دنا فتدلى.
Kamar yaya?
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Ka zo, ka zo, ka zo.
أوحى إلى عبده
Ma auhiya. Wane ne abdihi a cikin wannan aya? In manzon Allah, Allah zai ce bawa aka ramaka Allah, kai wane ne? Malaman aqida suke sassaita al'umma, suke koyawa al'umma tauhidi. Malaman sunna, Allah ka yi wa malaman sunna albarka. Allah ka ƙara tsara malaman sunna. Allah ka ƙara daga darajar malaman sunna. Allah ka karya biɗa. Allah ka karya shirka. Allah ka karya kafirci. Allah ka karya munafurci. Allah ka murƙushe biɗa. Allah ka danna shirka. Allah ka walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum.
فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu yi aiki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai ƙara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu mis.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك
Yatanafasil mutanafisun. Hadisi ya ƙunshi abubuwa guda uku, na ambaci ɗaya. Ku bi ni bashin guda biyu sai sanda Allah ya ba mu lokaci.
Allahu akbar.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ai ta wazi sai gari ya waye. Matasan ba ne kun shirya? Ai ta yi hatta madala alfajar. Wanda ya shirya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ana rama kaga wani goro ce haƙa da tsawaki. Wato tunda shi goro da bai da mata, ai ta wazi sai da safe. To ba za a yi ta wazi sai da safe wanda za a tashi, amma ba an tashi wazi ba ne. In Allah ya da shugaban ƙungiyar na ƙasa baki ɗaya zai hau wannan mimbari da ƙarfin Allah. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar. Sauti suna Sheikh Dr. Muhammad Haruna Gombe, Allah maɗaukin sarki ya saka malam da alkhairi, wanda a wannan dare malam aini ya ja hankulan mu musamman akan girman kai. Allah ka kare mu daga girman kai. A ya'yan uwa musulmai, kamar yadda muka sani, wannan makasudin wannan wa'azi, mun haɗu ne a wannan dare mai tarin albarka domin a yi wa'azi wanda share fage ne na gobe insha Allah za a buɗe masallacinmu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wanda yake gabar da kasuwa. Shugabannin wannan ƙungiya ta mai albarka sun tabbatar da wannan masallaci.